Sai na ce wasu malamai, musamman ma waɗanda suke tunƙaho da harka na ƙungiyanci da hizbiya ɗin nan, ko sai zamana sarki ko dagaci ko mai unguwa ko kaza ya faɗi magana, sai shugaban ƙungiya ya faɗi saɓaninsa, sai su ce eh, za ka iya bi. Suka ce suna da dalili. Aka ce meye dalilinku? Sai suka ce ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarnin cewa duk waɗanda da su yi tafiya to su naɗa shugaba. Idan mutum biyu ko uku ko sama za su yi tafiya akan hanya, su zaɓi shugaba, kuma ai wannan shugaban suna jinsa, suna masa ɗa'a. To ai wannan shugaban da suka zaɓa, ai akwai wani shugaba dama a garin ko akwai a ƙasan. To ai annabi ya ce amma wannan shugaban tafiyan ɗa'a. Sai suka ce ashe kenan ku tawagan ku in kun haɗu za ku zaɓi shugaba, za ku yi masa ɗa'a, za ku yi masa biyayya. Don haka tun da wannan tafiya ne ɗan ƙanƙani wanda za ka yi kwana ɗaya, kwana biyu ka isa garin, aka yadda ka yi shugaba, to ai duniya ma tafiya ce kuma mai tsawo, don haka ya halatta kuma ku yi shugaba. Sai malaman musulunci suka ce ina, wannan ba haka ba, wannan ba haka ba. Ba mai shar'anta shari'a sai Allah, ko sai manzan Allah to sallallahu alaihi wasallam. To manzan Allah ya haramta, ya ja kunne, ya ce ahir, kar a yarda ai wani shugaba alhali ga shugaba sananne mashahuri wanda yake jagoranci. Ina ba na gane, ba a shugaba biyu a gari ɗaya. Yanzu nan ba gari ne ba, alaisa kazalika? Akwai sarki ko babu? To bara a sake yin wani sarki ba a musulunci sai wannan sarkin, kuma dole ne a masa da'a ko fasiki ne. Dama a ƙa'idan yi wa shugaba da'a ba shine sai in shi ɗin ba azzalimi ba, ko sai in shi ɗin ba fasiki ba, ko sai in shi ɗin yana kan daidai. Ba wanda ya ce wannan. Tambayan shi ne shugaba, an san eh, in dai eh ne, to kawai a mishi da'a, matuƙar bai yi umarni da a saba ma Allah ba. Jama'a muna gane? Allah ta'ala ya datar da mu. Malam sai ya ce wasam'u wa ta'a, dole ne a ji a yi biyayya lil a'imma wa shugabanni fi ma yuhibbu Allah wa yarda, cikin duk abin da Allah yake so, cikin duk abin da Allah ta'ala ya yarda da shi. Wa man waliyal khilafata bi ijma'in nasi, duk wanda an ka ya ɗore kan kujeran shugabanci, mutane suka karɓe shi, suka yarda da shi a matsayin shugaba, fa huwa amirul mu'minina, shine shugaban duk wani mumini. La yahillu li ahadin an yabita laylatan wa la yara an laysa alaihi imamu. Baya halatta ga wani mutum guda ya kwana kwana ɗaya tak ba tare da yana ganin cewa akwai shugaba a kansa wanda in ya faɗi magana dole ya bi ba. Jama'a muna ganewa? Akwai fusga musamman shekarun baya, ban san kowa yanzu yana nan ba, wasu matasa aka ruɗe su, sai a faɗi shugaba ya ce sarkin ku kenan. An ce sarkin musulmi, ya ce a sarkin Sakkwata dai, ni kan nawa sarkin Zazzaki, ko ni kan nawa sarkin wane, ko ma waye ka kira. Ba haka musulunci ya ce ba. Wannan wanda tutan Usmaniyan nan da aka yi jihadi aka kafa musuluncin nan shi ne dai sarkin musulmi. Ina bara yana ganewa. Wannan shine addininmu, wannan shine addininmu. Idan sun lalace, sun yi kaza, sun yi kaza, suna ƙin musulmai, suna ce su na kowa da kowa ne, su ba, duk wannan sake layi ne daga gare su. Amma dai su ne shugabanninmu dole. Domin matsalar da muke samu yanzu a wurin sarakuna, musamman ma sarakunan gargajiya, sai wani ɗan abu ya faru, ko musulmi in kuka je ku zama ba ku da wakili, ko ba haka ne? Musamman ya faru tsakanin musulmi da kirista, sai kirista su je da mutane ga su wannan shugabansu ne, wakilinsu, ko kuma in kuka je sai ce shi na kowa ne. To ya zama ku ba ku da wakili, ba zai taɓa iya tsayawa ya yi magana da yawunku Da muryanku ya wakilce ku, ya faɗi damuwanku ba, sai ya tsaya yana hanya hanya, sai ce ka san mu na kowa ne, kowa namu ne, sai ku cutu a wurin. Wancan ya tashi magana sai ya faɗi interest ɗin mutanensa, shi kuma ya tashi magana sai ka rasa gane me yake nufi. In za ka yi magana ce to ai mu na kowa ne, ba mu ƙi kowa ba, sai ya cutar da al'ummansa. Ko ba haka ba ne ba? Wannan shine matsalar mu. Sun kasa gane cewa su fa tutan musulunci ne ya kafa su. La ilaha illallah wannan shi suke ci, albarkacin shi suke ci, ita ta kafa su sanda aka yi jihadi da takwabi kafin suka gaji kujerar. Eh, to ya kamata su gane wannan, suna fa cutar da mu, amma addini ya ce dole mu musu ɗa'a. Don haka ko muna so ko ba ma so, saba musu saba ma Allah ne. Illa iyaka wannan matsalan su gyara. Idan kun san ba za ku iya fitowa ku faɗi interest ɗin musulmi ba, to ku naɗa wa musulmin shugaba. Kai in ka je ka yi magana a kan interest ɗin musulmi kaɗai, ni in na tashi zan ce kowa nawa ne, sai a je wurin ga haka. Ko ba shi kenan ba? Kaga an yi balance kenan, an yi balance. Allah ya dacar da mu. Dan haka irin wannan shugaba, la yahillu li ahadin an yabita laylatan wa la yara anna alaihi imamun. Baya halatta ga mutum musulmi ya kwana ɗaya tak ba tare da yana jin cewa akwai wanda in ya ce ya bari dole ya bari ba, in ya ce yayi dole yayi ba, ko ya ki ko ya so. Wannan shugaba ɗin barran kana am fajiran, ko da barran, ko da shugaban mai bin Allah ne, au fajiran, ko kuma fajiri ne, ko na shan giya, ko na zalunci, ko na kaza, ko na kaza, so long as shi ne dai aka naɗa shugaba, to shine dole za a bi a addinin mu fa, ko ba ga? Sannan wal hajju wal ghazwatu ma'al imami madin, da yin aikin hajji shine zai je ya zama shugaba a wajen. Yanzu wani ya taɓa zuwa don rawanin shi ya je maka ba wancan sarkin shine ya jagoranci ba? Ko kun taɓa ji? Ko wani ya taɓa zuwa maka ya ja rundunansa daban? Har yar ƙungiyoyi in an je can ana fasawa, sai an zo Najeriya a yi ta rigima. Ko ba haka ne ba? Eh, ko ba haka ne ba? Shi ne gaskiyan kawai.